Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log kan wannan website ku access resources mu. Akwai shirye-shirye mu kala-kala. Mutum kame shirin mu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da kuma shekarun da suka wuce, za ka hau kan site na ka search, zai baka shirye-shirye na ka saurara. Ka samu wasu wonderful deliveries kan wannan site na. Akwai kuma contact details mu. Za mu have wani exclusive one-on-one discussion, tattaunawa tsakanin Qibla FM da kuma Barrister Rabiu, former lawyer ne na, wato tsohon lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Zai answer questions, allegations da dama na kan shi. Yanzu za mu ji gaskiyar nan, ku gyara zaman ku, yanzu nan za mu suma wannan magana right now. Awesome. Duk da kuke, ina gaida ku, ina hope kuna have a good day. Suna na Fuad Umar again. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, cikin lauyoyin shi guda guda biyar wanda suka yanke alaka tsakanin su da shi, suka ce wai ya musu wasu abubuwan da bai dace ba, ya shiga anyan aikin su, ya kuma accusing su da wasu abubuwa. Ta maganganun da yana da yawa. Bayan sun samu wannan saɓani, Qibla FM mun zo da Barrister Rabiu Abdullahi, cikin lauyoyi guda guda biyarin kenan, cikin su ɗaya kenan. Ya zo yi magana, ya nuna cewa kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar bai musu adalci ba, ya munana musu. Ta wannan maganganun da ya yi, bayan ya kare wannan magana, sai shi kuma ɓangaren Sheikh Dr. Abdul Jabbar suka ce akwai wasu kuɗaɗen da yake ya shiga hannun shi, bai yi abin da ya kamata ya da kuɗin ba, ya ci kuɗaɗen nan kusan $40,000. Ina kuɗaɗen suka bi? Shin an bashi wannan kuɗaɗen? Suwa suka bayar? Suka ce wai wannan kuma yana cikin abin da ya kawo matsalar nan, wai yana ciki kuɗin ya karɓi, ya je abin da yake so ya yi da shi, bai aikin da ya kamata ya yi da shi da wancan lauyoyin nan, an accuse shi da wannan. Sannan akwai wani maganganu kuma da ya ce wai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya huruta maganan nan, kuma ya bar mutane na tambayan shin an yi haka na an yi ko a'a, shi yake ƙoƙari ya kirkiro wannan magana ya ce an yi. In an yi haka ya faru kuma, me yasa Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya faɗa wannan? Wannan kuma wani magana ne da yake ba bakin Barrister Rabiu za ji ba, sai dai in dai yana da anything to do with wannan maganan nan, ya ansa wannan question nan. Yasa duk da kake sauraron mu, ka kira brothers and sisters su ga musu muna live on Qibla FM. Za mu suma wannan tattaunawan ga muna ma Barrister Rabiu Abdullahi, tsohon lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, sallama na musulunci. Muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, barrister.
Yes, haka ne.
Ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, Dr. Fuad, alhamdulillah.
Great. Barrister, without further delay, za mu buga maka wato wani audio ne. In ka ji audio nan, sannan mu so mu, domin ka sa abin da ya kawo mu. Mun zo ne ka ji wasu maganganu, wasu allegations da yake an level against ka, sannan ka yi bayani menene gaskiyar magana nan, me ka sani game da abin da zaka ji nan, ka faɗi ma al'umman duniya gaskiya, mu ji kuma mu auna magananka da wancan maganan nan. Roll it, a buga muna wannan clipin nan on Qibla FM. Abin da muke ji, wasu suke gaba Qibla FM, wai akwai wasu kuɗaɗen da yake ana gan shi Barrister Rabiu ya karɓi wannan kuɗaɗen da sunan zai taimaka da tafiyan wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar. To daga baya shi Malam Abdul Jabbar ya samu wannan labari, sai ya confront shi, ya mishi magana na zancen kuɗin, wai je shi yana cikin abin da ya kawo wannan saɓani koko ya kara sa wannan baki jini tsakanin su biyun na. Menene gaskiya game da wannan magana?
Wannan magana gaskiya ce ta kuɗi, akwai ta, Malam Fuadu. Na farko, akwai magana ta cases da aka yi magana da su da abin da za a biya su, muka yi yarjejeniya da su da waɗansu mutanenmu wanda za su ba da waɗannan kuɗi.
Ana ji.
Sun kuma yi musu alkawarin za su ba su waɗannan kuɗi a adadin abin da za su yi wa case, kuma an biya su. Bayan Wannan, Malam Fuadu, sai ga shi bayan an shiga case, baristanmu ya zo, lauyanmu, yana maganar cewar lallai akwai wata court order da ake da buƙata, za a tafi Abuja a karɓo ta, saboda a daidai wannan lokacin kotuna High Court da suke Najeriya alƙalan sun tafi hutu. Wanda ice za a ba shi kuɗi naira miliyan 1 don samo wannan oda a Abuja. Kuma ya je ya samu Malam Abdul Jabbar har prison, ya yi wa malam magana, malam ya nemi wa'yansu mutane ya sa sun ranta masa wa'yannan kuɗi naira miliyan 1 an ba su. An ba su. Mu matsayinmu na kwamitin, babban kwamiti na Ashabul Kahfi, sun dawo gurin mu sun ce suna son mu ƙara musu naira 300,000, wanda a yanzu a halin da ake ciki mun ba su naira 150,000. Wanda Malam Fu'adu, naira 150,000 ɗin nan, ran da za a shiga kotu ni na sa ta aljihuna da muka je na ba su kafin a shiga kotu. Har izuwa yanzu da muke hiran nan da kai, babu zancen odan nan, ba su zo sun ce mana ga abin da ake ciki, ba su gaya wa Malam Abdul Jabbar ga abin da ake ciki ba. Da haka wannan kuɗi naira miliyan 1,150,000 har yanzu mu ba mu san matsayinta ba. Na farko kenan. Na biyu, Malam Fu'adu.
Na'am, Sheikh.
Shi wannan barista da izo kuka yi hira da shi, shi ije ike gaya wa Malam Abdul Jabbar a prison, yake ce masa, "Ala gafarta malam, akwai almajirinka da ya kawo mana taimakon naira miliyan 15 akan wannan shari'a." Wanda Malam Abdul Jabbar ya nemi cewar wannan mutumin wane ne, har yanzu wannan baristan bai gaya masa wane ne ba. Ya yi ƙoƙarin a kawo masa shi don ya gan shi masa godiya, har yanzu wannan ta gagara. Amma ka sani, Malam Fu'adu, shi barista shi izo yake ba Malam Abdul Jabbar wannan labari. Da haka wannan miliyan 15 da i karɓa bayan wancan alkawari da aka yi na kuɗinsu aka biya su ta mecece, kuma har yanzu ba mu san ma wa i bayar ba, ko ba mu san a ina kuɗin suke ba. Amma dai shi ya tabbata wa Malam Abdul Jabbar an ba su waɗannan kuɗi kuma sun karɓa.
Kaga wannan muryan wato Malam Awal, wato Hashim Unguwan Dabbai daga Kano, Nigeria, on Kibla FM, ya ce wai kuɗaɗen da ka karɓi ya kusan $40,000 equivalent. Wannan maganan ga Barrister Rabiu, kuɗaɗen kusan $40,000 yana ina tare da kai, ka karɓi wannan kuɗaɗen?
A'a, ba haka ba ne, ban karɓa ba. Kuma abin da nake so in ce, Dr. Fuad, shi ne, kana ji na?
Ina ji.
Ni mamakin da nake yi akan wannan magana ta kuɗaɗe. Wannan ya ce 300,000. Shi dai Malam Abdul da kansa a gaban kotu sanda yana bayanansa wajen alkali cewa ya ba mu 300,000. Yanzu kuma ga shi ka sa mun murya na ji ta wani yana maganar mun karɓi miliyan 1, mun kuma karɓi miliyan 15. To me yasa idan mun karɓi waɗannan kuɗaɗen, yaya akan shi Malam Abdul Jabbari sanda yana bayanin kuɗaɗen da muka karɓa a gaban kotu, me yasa bai faɗe su ba? Ya faɗi kawai naira 300,000. Kuma ita maganar kuɗi, ai duk tuntuni Dr. Fuad mun yi magana na ce ba mu karɓi wani kuɗi ba. Illa iyaka idan wani yana ganin mun karɓi wani kuɗi wanda ba mu aikin wannan kuɗin ba, ko kuma mun karɓi wani kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, ko mun karɓi wani kuɗi ma in general, kuma kuɗin nan karɓarsa laifi ne. To ga inda ake tafiya a je, ba wai a gidan rediyo ko social media ake zuwa a yi ta kwazozoto ana yayatawa ba. In dai so mutum yake yi a ɗauki mataki a kan lauya in ya karɓi wani kuɗi, ga inda muka faɗa ake tafiya a je a yi ƙarar lauya. In aka yi ƙarar lauya, to ta wannan wajen fa ba za su ƙyale ba, dole sai sun tsaya sun bincika. Idan suka yi bincike kuma duk abin da fa suka samu sakamako na binciken nan fa sai sun sanar, sai duniya ta sani. To a wannan lokacin a sannan ne za a yi hukunci wane ya karɓi kuɗi ko bai karɓi kuɗi ba.
Dr. Fuad, mu da kanmu bayan mun ji bayanan da Malam Jabari a kanmu na maganar karɓar kuɗi da maganar kawalcin matarsa da makamantansu. Ai mun yi magana muka ce idan akwai waɗannan maganganu da yake magana, to muna ba da umarni cewar a tafi a je a yi ƙaran mu a inda ake ƙaran lauya in ya yi abin da bai kamata ba. Idan kuma ba a yi wannan ƙarar tamu ba cikin sati 2, kuma muna da mutuncin da za mu kare idan an mana ƙazafi ko an mana ƙage. To mu za mu tafi mu je mu yi ƙara. Daga Fuad, da abin da ya sa muke yin shiru ba ma yin magana a yanzu. Mu doka ta ba mu wani ƙaidi, ta ba mu wani restriction da wani limitation akan tattauna maganar da ta shafi relationship ɗinmu da client ɗinmu sanda muke yi masa case. Duk wani information da muka samu ko duk wani knowledge da muka samu daga client ɗinmu lokacin da muke yi masa case, to doka ta haramta mana mu fito mu faɗi wannan abin. Idan muka fito kuma muka faɗa, mun karya ƙa'idar tsarin aikinmu na lauya. To tun da doka ta ba mu wannan limitation ɗin, idan muka fito kuma muka yi wannan, dokar za ta hukunta mu. Shi yasa muke kamewa, muke shiru da bakinmu. Amma kaga in ka kula zaka ga kawai musawa muke, muna cewa a'a, ba a yi haka ba, ba a yi haka ba. Amma mu ba da labarin hakikanin abin da ya faru, to kuma za mu shiga waccan hurumin doka da ta hana mu yin bayani. Tunda duk abin da za mu faɗa, za mu faɗa abin da ya faru tsakaninmu da client ɗinmu.
Na gane.
To kuma doka ta hana mu.
Na gane.
Shi yasa muke ganin cewa yanzu mu ƙirjin mu a takure yake, ga maganganu ana ta yi a kanmu. Mu mun san ba haka ba ne, kuma mun san hakikanin abin da ya faru. A ka'ida ai duk maganganun da ya yi, ai ya kamata mai reply na ce ba haka ba ne, amma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To wai sai ya zama ni a matsayina na lauya, tunda abin da zan faɗa da ya faru na san shi ne lokacin da nake wa Malam Jabari case. To in na faɗa, doka ta hana ni, na yi laifi. Shi yasa muka ce a tafi can wajen a je a yi ƙara. Idan aka yi ƙara da a nan ne waɗannan abubuwan za su fito, domin a nan wajen ba mu da wannan limitation ɗin, za mu iya faɗar duk abin da ya faru. Shi yasa muka ce idan ba a je an yi wannan ƙarar tamu ba, to mu kuma mu tafi mu je mu yi ƙara domin mu kare wancan mutuncin namu da ake taɓawa. Amma a taƙaice da Fuad, abin da nake so in ce maka shi ne, ba mu karɓi wani kuɗi a wajen kowa ba, babu wani kuɗi da muka karɓa. Waccan magana da yake yi ta cewar wai ni ne na je na gaya wa Malam Jabari cewar akwai wani almajirinsa da ya ba mu naira miliyan 15, ba haka ba ne ba, ba a yi wannan abu ba. Ba a yi ba, ba haka ba ne ba. Idan kuma mun karɓa ɗin, hakan ne an yi, muka ce a tafi a je a yi ƙarin ya ilal alamin miliyan 15 a Najeriya ai kuɗi ce mai yawa. Me yasa ake ta maimaita maganganun nan a social media, amma ba za a tafi a je a yi ƙara a inda doka ta tanada a yi ƙara ba? Shi ne mu abin da muke cewa da Fuad. Don haka ba mu karɓi kuɗin kowa ba, ba mu karɓi kuɗin kowa ba. Wannan maganganu ƙage ne da ake yin su don a ɓata mana suna. Kuma idan ba a tafi an je an yi ƙaran mu a wajen da za mu kare kanmu don mu bayyana haƙiƙanin abin da ya faru tsakaninmu da Malam Abdul Jabbaru ba, to fa mu duk wanda ya yi wannan maganganun za mu ɗauki mataki a kansa, ba za mu ƙyale ba, domin kowa zaman doka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ga wani unrelated magana, wasu suka yi maka wani magana, wani tunanin da yake yana da ban tsoro, suka ce wai ka bar alaka da Malam Abdul Jabbar, amma kana son ka shift ka koma wancan ɓangare mutanen da yake suna kin shi, suna yaki da shi, ka ba su wasu information domin su damage shi. Abin da yasa wasu suke wannan magana, wani audio ka ya fito, wannan audio muryan da wasu suka ce wani haka ne. To wannan muryan nan kuma gashi nan a buga on Kibla FM, buga yanzu nan gashi nan.
Ya Alhaji, mu ma wannan mutumin ya zo kanmu bayan da abin da muka yi masa, Allah ya zoki. Duk wani abu da suka faru, kawai abin da na ce cewa na yi, na farko dai ya kamata na nemi gafara duk wani mutum wanda na cutar ko da harshe na ko da aiki na a dalilin Abdul Jabbar, musamman ɗan uwansa Halifa Ƙariballa.
Ya kamata na nemi afuwarsa, na nemi yafiyarsa. Kuma da idan akwai wata hanya wacce za ka iya isar da wannan saƙon nawa wajen Halifa, tunda na san alaƙarka da shi, to da Allah ina buƙatar a isar min da saƙo. Ina so a gaya masa ni Barista Rabi'u Abdullahi Shu'aibu ina neman afuwarsa idan na yi masa wani abu, ko da bakina ko da aikina, da ya ɓata masa akan Abdul Jabbar, domin na san ni dai a tunanina na san na yi, to amma mai yiwuwa kuma shi bai san na yi ba. To amma ina neman afuwa saboda akwai abubuwan da ɗan adam baya ganewa, sai yau da gobe ce suke sa shi ya gane. Musamman an ce, man lam tufidhu al-ayyamu lam yanfa'ahu ma zaha bihi wa'izu yawman aw gada. Duk wanda ranaku ba su amfanar da shi ba, to abin da mai wa'azi ya wuni ko ya kwana yana gaya masa ba zai yi amfani shi ba. To wannan shi ne abin da nake so na ce matuƙa da gaske.
Ga Shaika, wato wanda suke sauraron mun Qibla FM suna son su gane muryanka ne, wannan muryanka ga, kuma me yasa ka yi wannan maganan?
To, gaskiya abin da nake so in ce a nan shi ne.
Na'am.
Na farko ina so na sanar da kai cewar ba ni da niyya ko misƙala zarratin na je na haɗa kai da wani na fitar da sirrin da na sani da Malam Abdul Jabbar sanda ina yi masa kes dan a cutar da shi.
Na'am. Na'am.
Ba ni da wannan niyyar kuma ba zan aikata ba, musamman dokar aiki na ta hana ni. Ko a yanzu abin da zai tabbatar maka da haka, duk allegations ɗin da ake yi a kanmu, mun kasa mayar da martani saboda doka ta hana mu mu faɗi abin da ya faru tsakaninmu da clients ɗin. So da haka ba zan yi wannan abin ba a matsayina na professional lawyer ne ni, dokar aiki na ta hana kuma ba zan yi ba.
To amma in ba ka yi,
Don haka don haka ba ni da niyyar, ina zuwa Dr. Fuad, don haka ba ni da niyyar zuwa na mu fitar da wani sirri da na sani a lokacin da nake wa Abdul Jabbar case ga wani mutum ko waye.
Na'am.
Abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu, wannan murya da aka sanya aka yi playing, tabbas ko kokonto babu murya ta ce.
Na'am. Na'am.
Illa iyaka abin da nake so in ce shi ne, ai wannan muryar da aka saki tawa, abin da take nunawa shi ne ina neman afuwa duk wani mutum da na cutar ko da bakina ko da aikina akan Malam Abdul Jabbar. Shi Halifa Kariballa an na faɗe shi ne a matsayin na san in ma na cutar shi ne na fi tunanin na cutar. Amma audio yana nuna ban san shi ba. Ba ni da alaƙa da shi.
Okay.
Ban ma san inda yake ba.
Okay, okay.
Ni ban san shi ba. Ni ba ni da alaƙa da shi. Ni ban ma san inda yake ba. Idan shi audiyon da kansa ai yana wannan bayanin. Domin ina cewa musamman nace ina neman, ya kamata na nemi afuwa duk wani mutum da na cutar da shi a kan Sheikh Abdul Jabbar.
Na'am. General.
Musamman ɗan uwansa Khalifa Kariballa.
Na'am.
Yanzu Dr. Fuad, shin ni Barista Rabiu ba ni da ikon na nemi afuwar duniya idan na yi mata wani abu da nake ganin na cutar da ita?
Na'am. Kana da shi.
Sai ya zama wannan abin laifi ne? Kawai don saboda mun sami saɓani da Malam Jabari sai ya zama kuma ba zan iya neman afuwar wani da nake ganin na yi wa ba daidai ba?
Don cikin
Ai idan aka haka ba ai idan aka haka ba ai adalci ba. Yau da an samu wannan odiyon nawa ya fita a lokacin da muke wa Malam Abdul Jabbar kes. To da shi ne sai a ce ina so zan ci amanar Sheikh Abdul Jabbar. Amma mun riga mun fita daga yi masa shari'a, mu yanzu ba lauyoyinsa ba ne, ba mu da wata alaƙa da shi ta harkar lawyer and client. Sai ya zama kuma idan muka yi magana muka ce muna neman afuwar wani, shi ma laifi ne a Malam Abdul Jabbar. Wannan shi ne ni abin da nake gani.
Tambayan shi ne, kaga Malam Rabiu, wasu suna ga kaman lokacin da kuke aiki tare da Sheikh Abdul Jabbar, me yasa baka neme neman gafaran ba? She da tsakanin ku ya bata, she ka tafi wurin wanda yake suna da matsala, Shi specific sunan shi da ka kiran, ka san suna da problem, wai sai ka tafi wurin nan. Me yasa bayan kun bata sannan ka je kana neman gafara before kuka bata nan?
Abin da yasa shi ne, Dr. Fuad, kana ji na?
Ina ji da kyau, na'am.
Ni na daɗe tare da Malam Abdul Jabbar, na yi shekaru sun kusan 10 da shi.
Oh, wow, na'am.
Kuma na yi masa kisa-kisai da dama a matsayin lauyansa. Kuma ko a yanzu ina cikin lauyoyinsa da suke kare shi akan wannan case na blasphemy da ake yi. Mun shiga cikin wani irin yanayi da muka yadda za mu kare Malam Abdul Jabbar a nan garin Kano. Sai da muka lulluɓe motocinmu da tint ta yadda duk inda muka je ba za a iya maganin suwaye ba, don tsoron kada wani wanda yake ganin baya son Malam Abdul Jabbar ko yake ganin Malam Abdul Jabbar ya aikata wannan laifi ya yi attacking mu. Mun yi risking life ɗinmu, mun shiga hanya, mun tafi Abuja, mun tafi Kaduna, mun tafi Katsina, mun tafi Funtuwa, kullum mu ne yawo a hanya. Mun koma kwana a hotel, mun bar gidajenmu don mu ba wa kanmu conducive atmosphere da za mu tsaya mu yi research, mu zo kotu mu kare shi. Mun je kotu, mun yi shari'a da iya ƙoƙarinmu da iya ƙarfinmu, daga ƙarshe muka ƙare da yana tuhumar mu da mun cuce shi. Mun masa ƙofar rago, mun masa shigo-shigo ba zurfi, mun ha'ince shi, kai uwa uba ma wai muna kwartanci, muna kawarcin matarsa.
Wannan maganan nan batun a kwartanci da matarsa nan ya akwai wani gaskiya ciki? Domin wai mun ji wannan maganan.
To shi ne, to wayannan maganganun da suka fita daga bakinsa, muka ji an ce, muka ji shi ya faɗi wayannan maganganu a gaban kotu, 'yan jarida suka tabbatar mana ya faɗa. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka ce to yanzu duk wayannan abubuwan da muka yi a baya, kuma ya zama a haka za mu zo mu ƙare an yi mana wannan accusation ɗin, to ko ya kamata duk mutumin da muka yi wa wani laifi a baya, muka cutar da shi a baya a kan saboda kare Sheikh Abdul Jabbar, to yanzu muna neman afuwarsa.
Ok, sai sa Sheikh Abdul Jabbar daga kotun ya accuse ku, ya ce kuna son ku yi lalata da matan shi.
A gaban kotu ya yi wayannan maganganun cewa wai ana kawalci ko ana kwartancin matarsa. Kuma wai yake nasabta wannan maganar ga mu lauyoyinsa. Wannan abun ya ɓata mana rai matuƙa da gaske, shi yasa muke ganin cewa to yanzu bawan Allah nan da muka yi iya ƙoƙarin mu wajen kare shi, kuma daga ƙarshe ya zo ya mana irin wannan magana haka mara daɗi. Shi yasa muka ce to ya kamata mu nemi afuwar duk wani mutum wanda muka ɓata wa a madadinsa. Domin a kanka muka ɓata wa mutane, to shi ma yanzu ga shi ya zo da mu masa gwaninta ba. Shi ma ba mu burge shi ba. Shi ma shi yasa muka ga to shi kenan, shi mun ɓata masa, al'umma ma mun ɓata musu, to alal aƙalli mu nemi yafiya al'umma don mu zauna da su lafiya.
Na ga
Amma ba neman shiga muke a wajen wani ba, ba neman kusanci muke da wani ba, babu ruwanmu da wani kowaye shi. A'a, kawai muna da yanci a matsayinmu na 'yan adam mu nemi afuwar wanda yake ganin mun masa ba daidai ba.
Beautiful. Kagan haka Kibla FM muke, bawan Allah ga ya cika alkawali, ya yi magana wasu ɓangaren kuma ya ce bai so ya shiga wannan wurare nan domin doka bai ba shi dama ba. Akwai wani agreement da ke tsakanin shi da client wanda yake wasu abubuwan bai ya faɗi, amma in akwai wani kara ne wai a tare da shi officially, ƙungiyar da suke tafiyar da sha'anin lauyoyin waje a fa case wurin nan, ya so in aka kira su wurin nan sun respond. Amma mun ji magana ka ce wai sati 2 ka ba Sheikh Abdul Jabbar, in bai je ya kai karan ba cikin wannan sati 2, ku kun kai karan shi. Wannan maganan nan kana sai ka wannan bakankan nan, ko dai wannan ka faɗi ne lokacin da kai fushi?
Wannan magana da muka faɗa ta cewar mun ba da sati 2 a tafi a je a yi ƙaran mu a wajen da ya kamata a yi ƙarar lauya da doka ta tanada in yayi ba daidai ba. In ba a yi ƙaran mu ba nan da sati 2, mu za mu tafi mu je mu yi ƙara don mu bibiyi haƙƙinmu na ɓata mana suna da aka yi. Muna nan a kai. Abin da ya sa muke kan wannan abin shine, Dr. Fuad, ka kula da wani abu. Mu lauyoyi ne, sai aka zo wani mutum ya ce kai da ka ne masa aiki, amma sai yake tuhumarsa da ka cuce shi, ka ci kuɗinsa.
Sai yake tuhumarsa da kayi kawalci ko kayi kwantancin matarsa. Sai yake tuhumarka da kayi masa shigo-shigo ba zurfi, kayi masa angilame kan turuwa, kamar yadda Hausawa suke faɗa. To idan ka tsaya wayannan maganganun da ya yi a kanka a matsayinka na lauya, ai ya ɓata ka, ya ɓata maka aikinka. To idan har maganganun suka dakata, ba a tsaya an bincika an tabbatar ka yi wannan laifin ko ba ka yi wannan laifin ba, alal aƙalla an yi creating doubt a zuciyar mutane a kanka. Doubt ɗin nan kuma will not be in your benefit. Su suna haka dole to clear wannan doubt din, dole a bi ka'idoji da process da za a iya warware wannan abin don a kore wannan doubt din, ko kuma don ka kore wannan doubt din da aka yi casting a zukatan mutane a kanka. To wannan al'amari ne yanzu doka ta hana mu mu da martani, mu yi reply, mu faɗi true picture na abin da muka san ya faru. Mu shi kuma abokin magana tamu yana ta maganganu sa, tunda shi ba doka da ta hana shi misali ya yi, zai iya yi tunda yana da ikon yi. Ko kuma in ma doka ta hana shi, bai san dokar da ta hana shi ba, mu ko mun san doka, aikin ta muke, ta hana mu mu yi magana. To idan aka bar shi yana ta magana, yana ta wannan allegation din a kanmu, ba a tafi inda za a tsaya a bincika ba, ai an cutar da mu, mun cutu. Yanzu ka tafi a duk maganganun nan da ake gaya maka da shi wancan mana Awwali ya faɗa. Yanzu kai za ka iya bincike ka tabbatar gaskiya ne ko ƙarya ne haka hukunci? Ba za ka iya ba. Abin da kawai za ka iya, ka ji bashin ɗinka, ka ji bashin ɗina. Idan na musa kuma, idan na musa, me za ka iya yi? Babu abin da za ka iya yi.
Sai an je an kai
Akwai wajen da aka tanada, akwai wajen da aka tanada wanda in na musa za a ce da shi, to kai ya musa, kawo shaidu, kawo proof. In ya kasa kawo proof, za a ce to kayi allegation, baka faɗi gaskiya ba. In ya kawo proof kuma za a ce to kai kuma kare kanka. To amma duk a nan social media da ake magana ne, magana za ta amfanar idan ba kawai accusation da blackmailing ba?
Kibla FM. Kibla
Babu abin da za ta amfani. Shi yasa muka ce a yi karan mu inda za a tsaya a warware abin a dokance, a tabbatar an yi ko ba a yi ba. A fitar da hukunci, ku 'yan jarida ku ɗauka, in mu muka yi laifin nan ku ɗauka ku yaɗa wa duk duniya cewa mun yi. Idan sharri aka yi mana, ƙage aka yi mana, ku ɗauka ku yaɗa wa duk duniya cewa ba mu ba, sharri aka yi mana, ƙage aka yi mana. To idan ba a yi ƙaran mu a wannan wajen ba, shi kenan sai a tsaya a yi dubun dubun kenan, an yi creating doubt a zukatan mutane a kan mu. Kaga idan muka tsaya mu kuma ba mu ba another avenue wanda yake na kowa ba, shi ne kotu, kaga ai ba mu ke da ne kanmu adalci ba. Ba mu kare kanmu ba. A matsayin mu na lauyoyi, mutane ne fa suke zuwa wajen mu da problems ɗinsu, ko za a cuce su ko za a zalunce su. Mu tafi mu je mu kare su, mu kwato musu haƙƙin nan nasu. To shi kenan mu kuma sai mu bari a taɓa mutuntakan mu, a yi mana accusations, a yi blackmailing mu, kawai sai mu shiru ba mu ɗauki mataki ba? Kuma mun ce a yi ƙaran mu inda za a yi abin da gaske, a tabbatar an yi ko ba a yi ba, ba a yi ƙaran mu da kuma sai mu bari mu yi rami ba.
Kibla FM.
Wannan shine abin da yake akwai da
Muna godiya ƙwarai a wato barrister Rabiu Abdullahi, former lawyer ke na attorney na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, da ka zo ka kyautata muna lokaci ka explain ma mutan duniya wasu abubuwa. Mun gode ƙwarai, muna fata ka stay peaceful. Sa'annan kuma any given opportunity muna so muna jin bakinka, domin maganan kai kasance ba za mu zo mu yi maka magana bane, ana jin maganan bakinka shine muhimmancin maganan. Mun gode maka ƙwarai.
Na gode, na gode Dr. Fuad, na gode matuƙa. Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah kuma ya taimaki wannan gidan rediyo naku na Kibla FM. Na gode matuƙa da kai.
Thank you so much. Assalamu alaikum.
Thank you very much. Thank you very much. We are very grateful.
Thank you. Awesome. Bawan Allah na kenan, wato Barrister Rabiu Abdullahi, former lawyer ne, attorney na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yake tsakaninsu ya bata, ya ce wa akwai maganganu da dama da zai yayi, amma doka bai ba shi dama yayi ba. Wai doka bai ba shi dama ya yi ba, shi yasa ne yake kaman bakin shi. Amma ɓangaren da ya tattaban nan wuri na no problem, ya yi magana, amma inda doka bai ba shi dama ya yi ba, a kai shi wato court, a ji a ce ya yi wani abin da yake bai dace ba. Daga wurin nan an yi bincike, in abin ya kasance ya yi wani abin da yake ya taka hakkin wani ne, Tan sha a mishi hukunci, amma irin ana a fadi a faɗin nan, wai wannan nan ba adalci ba ne. A tun daga court system nan da yake aya te da shi wurin nan a jafa wannan cases da ya sa maganan shi da maganan su a auna. Wa'anda kuke sauraro, kuke kallon mu on Cable FM, ku za ku bi da judge, za ku duba inda wato gaskiyan yake. Inda gaskiya yake zai yi difficult mutum ka gane duka, amma dai believe me dai ka samu dai wani fahimta dai kadan wanda zai bari ka gane ina gaskiya yake. Mu ba mai mu baka wannan direction, kada kanka za ka yi wannan binciken kan nan ya so ka conclude. Kibla FM website mu shine www.kiblafm.com. Mun keep it 110%. Wannan bawan Allah ya faɗa nashi, wancan kuma ƙofa na abu har yanzu nan. In akwai ni magana da za su zo su faɗi ne, they welcome su zo, za mu ba su dama su kuma su zo su karkare wani magana. Kuma mun keep it 110%. Ina faɗi wani domin ka sani, inda mutum ka zo ka faɗi naka, to kana hana waɗanda za su su faɗi maka magana, ko kana rage musu abin da za su faɗi, domin maganan kai da za ka faɗi da shi za fi aiki da shi, da shi kuma za a doki a compare da wancan maganan nan. Sai sa muna jin daɗi in mutum kai bold, in ka fito ka zo kan Cable FM, don nan mazaje ke zuwa fawo Cable FM, mazaje ke su yi magana nan. Wanda ka ga yana gudu to rago ne, in ba rago ba ne da ya ji Cable FM sun ce a yi magana ya explain kanshi kuma you always welcome. Until the next presentation, website mu shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu. In ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku haka wannan site da ku really listen from A to Z. Until the next presentation, and I hope dukan ku have a good, good night, good day, good morning, duk da kuke. Generally kuma ina muku sallama wanda yake yana apply ko ina, shine sallama na musulunci. Ina ce muku salam.